Mallaka wadda take mai sauƙi, za ka yi ka mallaki wanda kake so, kuma ba wanda zai gane ma ka yi mallakar, saboda da ruwa ne kaɗai ake amfani da wannan. Ana karanta malikin nasi, malikin nasi, a karanta ta kafa 9, a tofa a cikin ruwa kafin ka ci komai. Ka ɗauka ka faɗi sunan wanda kake so, cikon na 10 ka sha. Ma'ana ka ce malikin nasi, malikin nasi, malikin nasi. In ka kai ƙarshe ka faɗi guda 9, idan ka je na 10 ɗin shine sai ka kira sunan, kamar ka ce Ibrahim, ko ka ce Usman, ko ka ce Abdullahi, sai ka ce Allah mallaka man wani, sai ka ɗauka sai ka sha. Wannan shi za ka yi tsawon kwana 9 kullum ka yi, bai da wata wahala, ba mai gane ka yi wannan. Albarka annabi, duk wanda ya yi, in Allah ya yarda sai wannan mutumin hankalinka ya dawo kansa da izinin Allah. Na baku saboda Allah, saboda manzan Allah. Ka ƙare min kallo da kyau, na tabbata in ka gwada wannan wallahi za ka min addu'a. Sunana Halifan Fada Jibiya da ke jihar Katsina. Allah ya bar mu da annabi. A sharing dan Allah, dan al'umma su ƙaru. Wannan mujarrab ne, amma dan girman Allah dan uwana, karkai wannan da niyyar cutatawa mutum, karkai wannan da niyyar mutum ya soka idan baya son ka ba wani dalili, kakkai da niyyar cewa ba kana ƙaunar mutum ba ne, tsakaninka da Allah kana ganin baya son ka. Wannan mujarraban ne, ai sharing dan al'umma ta ƙaru. Na baku saboda manzon Allah. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Da Allah dan uwana ai sharing, amma wannan mujarraban ne. Allah ya bar mu da manzon Allah. In ka ji makaho ya ce a zo a yi wasan jifa, ya tabbata ya take dutse. Ana ɗaura maka aure da wadda kake so ka aura, ko kuma ana ɗaura maki aure da mijin da kike so ki aura, ba sai kin je kin wahala kanki ba, ba sai ka je ka wahala kanka ba. Dan Allah dan uwana, nemi karamfani wannan, zuba a bakinka kawai ka tauna idan za ka tafi ga wurin iyalinka, ko kuma idan za ki kusanci mijin nan naki an ɗaura maki aure, zuba karamfani kawai cikin bakin ki tauna. Wallahi wannan ina tabbatar miki da cewa sai dai an gwada. Da Allah a gwada, sai an jarraba akan sanna ƙwarai. Na baku saboda manzan Allah. Duk wanda ji daɗin wannan sirrin ya yi sharing dan al'umma annabi ta ƙaru. Wallahi idan har ka tauna karamfanin nan dan uwana, za ka gode ma Allah, za ka yi matuƙar mamakin irin daɗewar da za ka yi, da irin yadda sha'awar ka za ta murɗu, da irin yadda ƙarfin da kake so za ka samu. Alfarman manzan Allah. Ke ma haka. Na ba maza da mata, yaro da babba, amma ɓangaren raye sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon, Allah ka buɗe ramin kabarinsa. Ine muku fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Sirrin samun lafiya akan ko me ya dame ka dan uwana, ga bismillah 19, albarka annabi Muhammadu. Ko me ya dame ka, in ka yi wannan Allah zai sauƙaƙa maka lamarin nan, albarkan manzon Allah. Walau cuta ne a jikinka, walau aure ne kake nema, walau wani mutum ne kake so baya ƙaunar ka, walau kuɗi ne kake samu yana lalacewa, walau wani abu ne kake zargi a jikinka, dan uwa jaraba wannan sirrin mana, tun da bai da wahala. Albarkan manzon Allah zaka samu biyan buƙatar da gurin Allah mabuwayi. Bismillah ce 19. Zaka ɗebo ruwa masu kyau, ko ka samu ruwan Zamzam, ko ka samu ruwan fiyaro ko suwan wata, sai ka riƙe a hannunka, sai ka bismillahi, bismillahi, bismillahi 19, sai ka tofa a ciki, sai ka ɗauka, sai ka sha da alhamdulillahi. Wallahi dan uwana, wannan ba za ka lazamci sati 2 kana yi ba. Kowane lokaci, ko da safe, ko da rana, ko da dare, albarkan manzan Allah, face sai Allah ya biya maka wannan buƙatar taka, kowace irin kalar buƙata ce. Ina muku fatan alkhairi. A yi sharing dan al'umman manzan Allah ta karu. Sirri ne wannan wallahi ingantacce, kuma ɗan kaɗan ne, sai dai mai a cire bakin ciki a bayar nan ake yake. Na baku saboda annabi.